Wallahi na yi dariya. Za ku ga wannan ɗina ma a washe, bakina a washe. So na zauna na daɗe na yi dariya, na yi dariya ni kaɗai kamar mahaukaciya akan wannan labarin. Amma akwai wani, ni dai ba zan kama sunansa ba. Amma dai babba ne a Najeriya, ina faɗa za a ce an san shi. Har ga Allah yana sona da aure fa. Yana so na za mu yi aure. Ni ma hajiyarku na ansa da maganar auren nan. So, in faɗa muku, aka yi ta soyayya, aka yi ta soyayya. Kamar bai fi ma saura sati ɗaya dai a ɗaura aure ba. Saboda ya ce da ya je ganin mahaifa za a ɗaura aure. Abun ku ga dakta. Abun ku ga dakta sai ya ce in je in goge posting ɗin da na yi. Sai na ce ai ka bari sai an ɗaura. Kuma ina so ma zan riƙa modeling ɗin abaya da kaina. Zan zo zan buɗe shop. Sai ya ce min me? Na ce eh. Sai ya ce min to bari dama in faɗa miki ma kar sai na kai ki gida. Za ki tattaro man duka 'yan uwanki. Za ki tattaro man duka 'yan uwanki. Ranar da na zo neman aurenki, da na kusa da na nesa, za ki nemo su ku zauna a gabana a tabbatar min da cewa da gaske 'yan uwanki ne. Na ce ai akwai wanda ba sa aure ba a nan suke ba. Wai a'a, in dai uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya duka za a tattaro su. Na ce to baka da matsala. Na ɗauka wasa yake. Sai ya ce min sannan kuma maganar wai in ce zan buɗe shop da aure. Duk abin da nake so za a yi min. Amma ba fita. Ko haihuwa nai, 'ya'yana ba za su zo min ba. Okay, ko haihuwa nai, family ɗina ba za su zo min ba. Kawai dai zai ɗauka da wayar shi ya sa a tura ma mahaifina sai ya nuna masu. Sai na ce to ni ba zan ɗauka in tura musu ba? Na ɗauka chapter soyayya ce. Sai ya ce min no. Ai ba a amfani da waya a gidansa. Na ce ban gane ba. Wai eh, matarsa ba ta da waya, shekararsa 20 da shekararsa kusan 30 da aure. Matar shi ba ta riƙe da waya. Na ce aljannu gare ta wanda zai sa ba ta riƙe waya ko me ya faru? Sai cewa a'a. Haka dokar gidan shi take, ba a riƙe waya. Sannan kuma menene ma? Ba a zuwa gida. Na ce ban gane ba dai. Sai me zai kai ni gida wai ba a zuwa gida? Sai dai mai rabawa ta raba. Ban san shiga uku ba ce a duniya. Okay, fitowa uku ne ko menene? Wai na farko ka fito daga cikin mahaifiyarka a kawo ka duniya. Na biyu, a ɗauke ka daga gidan mahaifinka a kai ka gidan miji. Na uku, a fito da ni daga gidan shi a tafi da ni a kai ni maƙabarta. Na ce me? Ya ce min eh. Don wallahi ni na ɗauka wasa yake, amsoshin ma wasu ban da amsarsu. Sister ta nake tura ma ta tura min amsai. So irin ya zan ce muku, irin kawai na ɗauka wasa ne, to kawai sai ya kira ni a waya sai yake jaddada mun duka ai 'yan uwana ma zan kira su. Ni yadda ni sabo da waya, yadda ni mugun sabo da waya, to ai duk wanda ya sani ya san na zama addicted a waya. Ya san na zama addicted saboda kullum wallahi 24/7 waya na na hannuna. Ni fa saboda sabon waya ko bacci zan yi a nan ɗina. Wallahi ko sallah zan yi gaban dadduma nake ajiyewa wai zan daina amfani da waya. Sai na ce mashi ka ga dai ban haɗa ka da mahaifana ba, ya ce. Na ce to Allah ya ba mu alkhairi. Wallahi na mai checking out. Ina zan iya? Ina murna, ina murna. Za a riƙa gani na ƙasashe da baby na ina chilling, ba mu wannan ƙasa, ba mu wannan ƙasa. Wai sai a ce mun no outing. Ba zan iya ba ai. Yanzu dai mun yi haihata haihata mun rabu. Idan akwai wata, ya ce yana son mace mai ɗan kyau kamata. To idan akwai wata wadda ta ji za ta iya komai za a yi miki wallahi. Mota an ce mun siyo da nake so zan hau, to kuma abin tambaya.
Ba a fita kuma kwata-kwata. Ba a fita. Kin ga ko mamanku ta rasu, ba za ki fita ba. In abban ku ya rasu, ba za ki fita ba. Kina gida. To Alhaji, Allah ya baka mata ta gari. Gaskiya